Da yake wani rabin kana aiki da majalisa kuma ka san ayyukan majalisa, kuma ka ga yadda a baya wannan batun ƙudurin dokar haraji ya jawo tara jijiyar wuya tsakanin wasu gwamnoni da shugaban ƙasa, musamman gwamnan jihar Bauchi da yake cewa shugaba Tinubu kwata-kwata bai ma san inda Najeriya ta dosa ba. Ko wani ci gaba kake hangen wannan abu zai kawo Najeriya?
Kamar yadda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake magana cewa a gwamnonin Arewa sun nuna ba sa tare da wannan formula ɗin da ya bayar guda uku na derivation da kuma yawan al'umma da kuma masana'antu, wanda idan an tara VTA ɗin da ake magana. Don ka duba za ka ga cewa akwai abin da zai zaburar da gwamnoninmu na Arewa, wanda muna cikin talauci kuma muna cikin yanayi na rashin zaman lafiya a jihohinmu. To wannan idan har aka ba da yanzu sunan karatu na ɗaya, yanzu an tafi na karatu na biyu kenan, kamar yadda Senate sun yi na biyu, saura karatu na uku da za a yi. To idan har wannan tax reform din ya wuce bayan tsayawa da ya na wajen wata 6, in har ya wuce, akwai tagwammashin da dole gwamnoni su zage dantsi domin su yi wa mutanensu aiki. Domin duk waɗannan abubuwan da ka gani, insecurity din da yake faruwa a jihohi, su gwamnonin ba za su yarda da shi ba, saboda nan ne harajin nasu zai shigo, nan ne za su samu kuɗin shiga. To amma kuma 'yan ta'adda da 'yan ƙayar baya sun zo suna tada hankali a wannan gurin. To gwamnoni idan suka ga cewa za su kawo musu wani naƙasu wanda idan har ba su jajirce ba sun kori wannan 'yan ta'addan ko kuma sun samu wata maslaha, to ba za su samu kuɗin ma da za su biya albashi ba.
Saboda haka dole su dage su yi abin da ya kamata.
Dole su dage su yi abin da ya kamata. Kuma akwai priority na masana'antu da ya kamata a ce su zuba hannun jari da gwamnoni da kuma su mutanen da Turawa da suke waje wanda za su kirawo su zo su hannun jari. Duk wannan zaka ga gwamnoni na Najeriya, ko mafi yawanci ma ka yi magana gwamnonin Arewa, da yake muna da masana'antu da yawa, zaka ga wani gadoji da muke yi ba shi ba ne priority din mutane ba. Yawa akwai masana'antu da yawa da ya kamata. To wannan tax reform din idan an duba shi, mu ba muna tare da 'yan majalisa, muna aiki tare da su, amma muna bincikar shi wannan abin da shi kudirin da shugaban kasa ya kawo. Dole mu shiga mu duba mu tabbatar da menene benefit ɗinsa, menene roman demokaradiyyar shi wannan harajin da kullum ake so a ga an sabunta shi ya dawo kan hanya daidai don mutanen ƙasa su samu roman demokaradiyya.